Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Manyan daraktocin Kannywood sun koka kan yadda ba a yayata ɗan Hisban da ya lalata da mata aure ba. A jiya muka kawo muku labarin ɗan Hisban da aka kama da laifin lalata da mata aure dumu-dumu a ɗakin otal, wanda mijinta ya shigar da ƙorafi, aka kuma bi matakai aka kama shi har ɗakin otal ɗin da ya kama tare da matar a unguwar Sabon Gari. Sai dai wasu manyan daraktoci na Kannywood sun koka kan yadda ake ta lulluɓe labarin, a ce wasu da ɗan fim ne da tuni duniya ta ɗauka da malamai masu wa'azi, amma da ke ba ɗan fim ba ne shiru kake ji. Da fara sun yi ne wallafa cewa Allah sarki, da ɗan fim ne da tuni labari ya canza. Allah ka shirya mu baki ɗaya. Amin. Mata aure fa. Ya ƙara da rubuta cewa a duniya munafunci yayi yawa ko ina, shiru kake ji. Allah ka iya mana ba dan halin mu ba. Wannan shafi na ne, in kai magana banza kuma in gimtse ka. Kana ayo abokin aikinsa Sarki Mafiya kamar sun haɗa baki, shi kuma ya wallafa cewa daga sai amma da ɗan Kannywood da aka kama yau, da tuni shehunan Facebook sun cika ko ina da tsinuwa ga 'yan fim. Sai dai wani gefen kuma ana ci gaba da bayyana ra'ayoyi kan wannan lamari, inda ɗaukacin masu tsokaci kan batun musamman a shafukan Facebook ke kira da idan an tabbatar da laifin nasa a yanke masa hukuncin da shari'ar musulunci ta zo da shi domin zama misali ga al'umma. Tunda su ne sojojin musulunci masu hani da laifi aka samu wani ya aikata, zai fi kyau a buga misali da shi wurin tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Tuni dai babban kwamandan Hizba ya ba da umarnin yin bincike don gabatar masa da sakamakon binciken cikin kwanaki 3, da fatan Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ya raba mu da mummunar ƙaddara.